Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da umarnin rufe dukkan makarantun jihar Kano yanzu-yanzu. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Idan yau ka fara zuwa wannan channel ɗin namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa don samun cikakkun labaranmu. Yanzu ga cikakken labarin. Jihar Kano ta bi sahun Kaduna da Jigawa wajen bayar da umarnin rufe dukkan makarantu. A yayin da wasu jihohin Arewa ke rufe makarantun saboda dawowar annobar corona, wasu kuma saboda tsaro. Gwamnatin jihar Kano bata bayyana dalilin bayar da umarnin rufe makarantun ba, wanda hakan ya jawo cece-kuce tsakanin al'umma. Wasu suna ganin wannan setup ne na ƙoƙarin dawo da corona. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da umarnin rufe dukkan makarantun gwamnati da masu zaman kansu da ke faɗin jihar. Gwamnatin jihar Kano ba ta bayyana dalilin rufe makarantun ba a cikin gajeriyar sanarwar da kwamishinan ilimi Sunusi Kiru ya fitar, kamar yadda Daily Nigerian ta wallafa. Sanarwar ta zo ne kamar haka: Mai girma gwamna ya bayar da umarnin gaggauta rufe dukkan makarantun gwamnati da masu zaman kansu ba tare da ɓata lokaci ba. Ana umartar iyayen da ke da yara a makarantun kwana su je domin su ɗauko 'ya'yansu zuwa gida daga gobe Laraba 16 ga watan Disamba shekara ta 2020. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da umarnin rufe dukkan makarantun jihar Kano. Haka zalika gwamnati tana bayar da haƙuri a bisa dukkan wani rashin jin daɗi da ɗaukan wannan mataki ya haifar. Wannan kenan. Shin ko me ra'ayinku? Mun gode.